Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya himmati shaykh idri lana bi hazal madari. Ta dafi bi nazaratin tati lana bi zafari. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da shiga wannan lokaci, barkamu da yammaci, barkamu da safiya. Jama'a, dangane da maganar kiranye, wani ya yi magana ya ce wai malam ya ake kiranye? Jiya na ba da guda ɗaya, yau ma insha Allah zan ba da ƙwara ɗaya. Wannan sirrin don Allah jama'a, kamar yadda na yi magana akan wancan, shi ma wannan zan yi bayani a kansa. Ana zuwa je a samu akalar raƙumi, igiyar da ake jan raƙumi za a yanko ma. Aka yanko ma wannan igiyar da ake jan raƙumi, sai ka zo ka ƙona ta. In ka ƙona ta, tokar ake so a yi tawwada da ita da ƙwaran albarka. In aka yi tawwada da wannan ƙwaran albarkar, sai a zo a samu allon ƙarfe, sai a zo a rubuta tabbat yada abi lahabin wata ƙafa ɗaya a jikin wannan allon ƙarfen. Amma duk mubin za a ɗaga ta, sai a sa suna wanda ake so a kiraya, amma alƙalamin a kwance ake rubutu da shi, ba a tsaye ba yadda yake haka. Wajen cike sunan za ka kwantar da kaifin alƙalamin wannan. A gardawa suke cewa za a rufe kaifin alƙalami. Sai ka zo ka hura wuta. Dan Allah, in dai ka san ba alkhairi zai sa ka kirawo mutum ba, kar a jarraba wannan aikin. Sai ka zo ka samu turaren Baba Falora na tsinke, sai ka zo ka kunna shi ƙwara huɗu sukurwa gabas da yamma kudu da arewa. Ka zauna a ɗakin da za ka yi aikin nan, ba a maganan an fara. Ana yin tabbat yada ɗin ƙafa 999 kwana 3. Wallahi jama'a, in dai kiranye ne a kirawo mutum ya zo inda ake, da Allah ka jarraba wannan aikin. Duk ran da ka gama, ka ringa sayan alewa mai zaƙi kana rabawa yara. Naku ne mai asirin buzaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asiri a gidan malamai.